Hankalin kasurgumin ɗan bindiga Bello Turji Kacalla yana ci gaba da tashi. Haka zalika jama'a da kuma jami'an tsaro gami da 'yan sa kai suna ci gaba da samun nasarori gurin ƙona kwamandojin 'yan tada kayan baya da suke addaban al'ummomin yankin su. Haka zalika masu sauraro, muna so don Allah da ku ƙara gyara zama, za mu ƙara sako muku wani bidiyon wani shahararren malami daga jihar Sokoto yayin da yake bayani akan cewa ya tattauna asirin gwamnoni akan cewa ta'addancin da ke faruwa a Sokoto da kuma Zamfara tabbas akwai hannun gwamnonin jihohin a ciki. Shi sa masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin sauraron rahotannin da za mu sako muku a ƙarshe gami da bidiyo da kuma irin sautukan murya. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro, sai ku gyara zama da dai mu fara sako muku sautin murya na shahararren malamin nan daga jihar Sokoto, wato Sheikh Murtala Asada Sokoto. Da ku ji irin yadda yake furuci akan gwamnan jihar Sokoto da kuma gwamnan jihar Zamfara akan ta'addancin da ke faruwa da dai sauransu. Shi yasa masu sauraro muke so dan Allah dan Annabi da ku tsaya tsaf ku ji irin sautin muryan da muka naɗo na malam, ku ji irin furucin da yake faɗa akan gwamnonin jihar Zamfara da kuma jihar Sokoto, wanda tabbas abin sai ya matuƙar baku mamaki. Shi yasa masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin sauraro har ƙarshe.
Amma me nake cewa shine Allah ya barantar da Murtala Bello Asada. Me Allah ya barantar da Murtala Bello Asada? Duk kakaragun da Murtala Bello kai yana magana akan matsalar tsaro, ana ta soke-soke, ana ta maganganu, sai mun ɗaukan mai mataki, sai mun ga baya gare. To Allah ya tona asirin manyan banza arewacin Najeriya. In ba ku sani ba ku ji ta ga baki na. Allah ya tona asirin manyan banza arewacin Najeriya. Me Murtala Bello ya matsa yana ta maganganu, ana ta soke-soke, ana ta zagi ne. Yau ba wani zagi wanda ba awa Murtala Bello ba, ko akwai shi? Duk wani zagi kai, duk abin da kun san an kulla bayyana, an kulla ɓoye, amma Allah ya yi kariya saboda abin da Bahaushe kaca ciki da gaskiya yuka ba ta hoshe shi. Murtala Bello kullun yayi magana abin da kaca matsalar tashin hankali na arewacin Najeriya haddasa shi an kai, renon yan ta'adda an kai, yan siyasa na wasu yan naira tahi Allah da hwadawa suna ta gunguni aikin mutuncin manya na, to ta hito daga bakin manya. Kuna son ku jiya ko a bari har gaba? Na yi ta jeho ƙalubale ina cewa me alakar gwamnatin Zamfara da Musa Kamarawa? Na faɗi wannan ko ban faɗi ba? Me alakar gwamnatin Sokoto da Musa Kamarawa? Cikin su ya ɗauki ruwa sun kai ta zage-zage, to Allah ya ƙara tona asiri. Kuna son ku san alaka su ko ba ku so? To babu wata alaka illa sponsoring ɗin ta'addanci an kai Zamfara da Sokoto. In ji ni mai so ya neme ni. Sai gashi Allah ya kawo abin da ake cewa ranar wanka ba a koyon cibi. Kun san abin mamaki? Sai ga gwamna Sokotun cikin gwamnonin Najeriya, kuma gwamna cikin gwamnonin Arewa, Allah ya maci baki nai. Don shi nake ta karanta muku ayar da Allah ka ce wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Kar ku yi tsammanin Allah ya rabkana daga abin da azzalumai suke aikatawa. Allah yana yi musu jinkiri na, wallahi in Allah ya tashi kan azzalumi bai kubcewa. Sai ga gwamna Sokotun cikin gwamnonin arewacin Najeriya ya hito da baki nai yana hudin cewa matsalar tsaro arewacin Najeriya wallahi su sun kai mitin na cewa a yi amfani da matsalar tsaro don a ci zaɓe arewacin Najeriya. Gwamna Sokotun ma don Allah in ba Allah ba wanga hukunci. Gwamna kuma bisa mukamin kujera ce ta gwamna ya ce su sun kai mitin, ya faɗi wata jam'iyya ya ce jam'iyya kaza ne, ya ce wallahi haka mun ka shirya, don haka mun ka shirya kuma akan haka ake, kuma yayi rantsuwa da Allah. Don Allah yayi bayani kenan ko bai bayani ba? Yanzu kuma akwai wani munafikin Allah da zai ce muna ai kazahina aka wa manya sun tona maka su asiri. Yace haka sun ka shirya amma ya baro jam'iyyar ya hito. To ranka daɗe mun yarda ka tuba, amma bannar da kayo baya sai an yi ma hukunci akan ta. Kuna fahimta? To yanzu me ya kamata ku lura kenan? Shine matsalar da an ka samu ta tashin hankali arewacin Najeriya, ana kashe mutane, ana ta'addanci ga mutane, ana kashe rayuka. Ashe 'yan siyasa na sun ka zo sun kai mitin, kuma wallahi kusan abin mamaki, gwamnan da baki ne ya buɗe baki ya ce saboda mun ga da matsalar tsaro an ka kada Jonathan. Da matsalar tsaro an haka da Jonathan, sai mun kai amfani da ita, mun kaso mu yi amfani da wannan damar wurin kawo matsalar tsaro don mi? Saboda mu kasa gwamnati don da matsalar tsaro an haka sa Jonathan. Kusa abin da nake so in muku ishara, ashe kenan duk bala'in da an kai can baya, ku ɗauki misali cewa Musa Kamarawa damar da ya samu cikin gwamnatin jihar Sokoto, ashe mina na ake zartarwa.
Wannan ajandar ta da an kai mitin, ya kamata shi wannan gwamnan, ya kamata in dai gwamnatin Najeriya da gaske take ta gayyato shi, ya faɗa mata da wa da wa na sun kai wannan mitin don a yi amfani da matsalar tsaro, don a kasa gwamnati, don a yi ta'addanci, a kashe mutane, don su samu mulki. Shi ya ce da shi an kai. Don Allah, me ya kamata yanzu a yi? Ya kamata a kirawo shi shi bayani, don al-iqraru aula mina shuhudi, huruci ya fi a samu shaida. Don haka Murtala Bello Allah ya barantar da shi. Ashe abin da ya kamata ku sani, Musa Kamarawa da an ka bashi dama gwamnatin Sokoto, Musa Kamarawa da an ka bashi dama gwamnatin Zamfara, ashe ta'addanci na aka reno don su kawo hargitsi arewacin Najeriya. Ba in ji Murtala Bello ba, in ji gwamna Sokoto, kuma zan faɗi suna ne, zan faɗi jihar da yake, sama ta faɗo. Kuna fahimta? Don haka ashe sai ku gano kwamitin da an ka yi Zamfara ƙarƙashin tsohon aiji, wanda an ka binciko matsalar tsaro, an ka binciko sarakunan gargajiya da 'yan siyasa da wasu bara gurbi na jami'an tsaro, an ka haɗa an ka ba mai girma gwamna report cewa ga waɗanda sun ka ɗan mai ta'addanci gindi. Gwamna ya kai fayil ɗin ya ɓoye wani wuri. Ashe yana zartar da mitin ɗin da sun kai ne na cewa a yi amfani da matsalar tsaro wurin kawumi, wurin ƙoƙarin cin zaɓe arewacin Najeriya. Ashe babu wani dalili na ƙin bari a kamo waɗannan mutanen sai wannan. Don tsakaninku da Allah, kwamiti ya yi bincike, inda gaske gwamna na faɗa da matsalar ta'addanci, mi ya kamata ko ɗanwa a cikin wannan lalurar a bari kotu ta yi hukunci. Ma'ana in ma ana zargin akwai wasu matsaloli, kwamiti da ya kawo sunayen sai a bari, don Allah gwamna kotuna, sai a bari kotu ta kamo sarakunan nan, ta kamo jami'an tsaron nan, ta kamo waɗannan sarakunan na Fulani, manya-manyan sarakuna fa da ƙananan sarakuna a jihar Zamfara. Ga kwamiti ya binciko sun yi ta'addanci, amma mai girma gwamna ya ɓoye, ya hana a yi magana su, ya hana a kai su kotu. Don Allah, duk duniya wa zai ce mana gwamna yana faɗa da matsalar tsaro? Wallahi yawo da hankalin mutane na ake yi. Kuma na faɗa muku, zan zo in fasa kwai ni abin da nika cewa a baccewa a ɗaukan ma Murtala Bello mataki. Don Allah ka a bari in kai gobe da sahi a kashe ni yau. Wallahi yau in ni kwaɗe ni mutu, duk abin da nika ganin ya kamata in faɗa na faɗe shi. Babu ruwana da duk wani munafikin Allah da zai wata magana. Magana ka magana banza ta ba ta yi min komi. Wallahi duk mai jin tsoron ya mutu ko ya tafi gidan yaro bai maganganun da nika yi. Ko yana yi? Saboda haka abin da ya kamata ku sani, mai girma gwamna ya fito da baki ne, shine gwamnan Zamfara. Ya fito da baki ne ya ce mitin sun kai a kawo matsalar tsaro a yi amfani da ita don a ci zaɓe. Don kan wani ma shi ɗora ishara yana cewa kila a'a, gwamnan Zamfara ya kwaɗe haka. Don haka duk mai biɗar cewa wane na, a'a, gwamnan Zamfara ya kwaɗe haka. Don haka har yanzu ina nan akan bakata, arewacin Najeriya da gangan an kai muna ta'addanci.
Masu sauraro, kamar yadda kuka ji muka ɗan zakulo muku kaɗan daga cikin muryan shahararren malamin nan na jihar Sokoto, wato Sheikh Murtala Asada Sokoto, wanda ya ji irin bayanan da ya yi akan ta'addancin da ke addaban yankunan jihar Zamfara da kuma Sokoto da ma dai arewan ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Da ji irin furcin da malam ya yi, shi sa masu sauraro muke so dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan kalaman da malam ya faɗa. Shin duk zantukan da bayanin da malam ya yi kuna tunanin haka ne, ko kuma a'a akwai wani lauje cikin naɗi, ko kuma a'a kuna tunanin cewa tabbas dama lamarin ta'addancin da ke addaba ƙasar dole sai an samu hannun wasu 'yan siyasa, domin matuƙar idan ba hannun 'yan siyasa akwai abubuwa da kuma lauje cikin naɗi game da tambayoyi. Ta yaya za a ce cewa 'yan tsirarin 'yan ta'adda amma a ce har yanzu an gagara shawo kan matsalar tsaro a ƙasar ta Najeriya? Kuma babbar abin tambayar ma'anan shine, a ina Fulanika makiyaya suke samun irin waɗannan miyagun bindigun da suke amfani da su? Kuma idan ba a horar da su game da gaya musu tare da ba su bayanan sirri, ta yaya za a ce cewa 'yan bindiga su ringa koran sojojin Najeriya wanda ake ɗiban shekaru da watanni da dama ana musu tirenin? Tabbas dai kamar dai wani bidiyon da muka taɓa sako muku a wannan tasha tamu, kun ji irin furcin da shekaran kasa kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla yake akan cewa 'yan siyasa da gwamnatin Najeriya da sojojin Najeriya suna amfana da ta'addancin da suke yi domin suna samun maƙudan kuɗaɗen shiga da kuma jan hankulan al'umma. Haka zalika a baya-baya can mun kawo muku wasu rahotanni wanda kuka ji aka kama wasu sarakunan gargajiya a jihar Zamfara waɗanda ake zargin suna tallafawa 'yan bindiga gurin ci gaba da ta'addanci game da gallazawa al'umma. Masu sauraro, muna so idan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da irin abubuwan da kuka fuskanta game da ta'addancin da ke addaban ƙasar mu ta Najeriya.